Wanda shine daidai da 15 ga watan Septemba ko shekara ta 2023 miladiya, a wannan gari na Potiskum, jihar Yobe. Mun haɗu ba don komai ba sai don shaida walima na ni'ima da Allah Maɗaukakin sarki ya mawa wannan ahali na shaida auren ɗiyarsu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da dukkan sunayensa kyawawa da siffofinsa tsarkaka a wannan yammaci mai albarka. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya albarka a cikin wannan aure, ya ba su zaman lafiya, ya azurta su da zuriya tayyiba. Dukkanin wani abun alkhairi da ake roƙo ko ake fata a cikin rayuwa ta auratayya, Allah ya azurta waɗannan ma'aurata da shi. Dukkanin wani abin da ake tsoro ko ake ƙi ko ake fargaba ake neman tsaron Allah da shi, Allah Maɗaukakin sarki ya kiyashe su, ya kare su daga shi. Kasancewar zama na abin da ya shafi tunatarwa a walima, galibi abin da dama za a nufa ca kai tsaye abu ne da yake da alaka da zamantakewar aure din, domin ita ce munasabar da ta haɗa mu. Kuma su Malama Maryam, Allah ya saka musu alkhairi, sun cire maudu'i na rawar da mace take takawa a gidan mijinta. Abu na farko da ya kamata duk wata mai hankali ta sani kuma ta ƙara tabbatar da shi a cikin zuciyarta shine addinin Musulunci addini ne wanda yake da tsari kuma yake da lura da sanya kowane abu na abin da ya shafi hukunce-hukuncensa akan bigire wanda ya dace da shi. Da haka addini ya shar'anta rayuwar aure. Bayan da kafin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akwai aure ba babu ba. Amma rayuwar auren da ake yi a jahiliya ba ita ce irin rayuwar auren da ake yi bayan aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, domin addinin Musulunci addini ne da yake na gaskiya, yake da tsari, yake lura da haƙoƙi da ɗabi'u na ɗan adam gurin shar'anta masa abin da yake na hukunce-hukunce da zai hau kansa. Da haka a cikin zamantakewa ta aure, shari'a ta riga da ta sanya kowane abu a gurbin da ya dace da shi. An sa namiji a matsayinsa na mai ƙarfi, a matsayinsa na mai juriya, a matsayinsa na mai cikakken hankali da ya tari wasu haƙoƙi masu nauyi, wanda inda an ɗora ma wa mace wannan haƙoƙin te zai zamanto an ɗora mata abin da ya fi ƙarfinta, kuma addini la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ita kuma mace a matsayinta na mai rauni na ɗabi'a, mai rauni na hankali, mai saurin karyewar zuciya, wadda jikinta ba zai ɗauki wahalhalu da ƙalubale na rayuwa da jikin namiji zai ɗauka ba, ita ma sai aka ɗora mata hakkoki da suke kanta domin ingantuwar rayuwar aure waɗanda suka dace da ɗabi'unta da Allah Maɗaukakin sarki ya halicce ta a kansa. Da haka a matsayin mace da rawar da za ta taka a cikin rayuwar aure, karki ɗauka ba wata gudunmowa kike da ita ba. Karki ɗauka abin da zaki ɗan kaɗan ne, ɗaya, biyu, uku. Rayuwar aure tana da faɗin gaske. Abubuwan kuma da suke kanmu sun fi gaban a ce an ƙidaice su da hannu. Ko da an ƙidaye su ta fiskar samun musu daga magarin lema wadda za a ci a ƙarƙashin kaza, amma inda za a bi ɗaiɗai da ɗaiɗai da ɗaiɗai, to za mu ga rawar da mace za ta taka a gidan miji abubuwa ne masu yawa birjik, wanda kusan za mu iya cewa lallai suna cikin abubuwa masu muhimmanci da ya kamata a ce mu riƙa tunatar da junanmu domin dai sanin menene abin da ya dace da mu, menene abin da ya kamata, wace gudunmawa za mu bayar gurin samun ingantuwa da nagarta ta wannan al'umma. Mata su ne rabin al'umma kuma su ne masu tarbiyyantar raguwar rabin. Kuma ana samun zuriya ne, ana samun yaɗuwa na jinsin ɗan adam sakamakon wannan tsarkakakkiyar hanya ta aure da Allah Maɗaukakin sarki ya halatta. Duk sanda aka ce an zo za a yi zamantakewar aure, miji bai sauke abin da yake kansa ba, ko kuma mace ta gagara taka rawar da ya kamata a ce ta taka, to sai kaga wannan gida sun fitar da 'ya'ya waɗanda suke bara gurbi, al'umma ba za ta amfana da su ba, wataƙila ma su zamanto masu cutarwa a cikin al'umma, wanda za su zo 'ya'yan da sai dai a riƙa neman tsari da su saboda irin fitintunu da za su riƙa haifarwa a cikin al'umma. Da haka abin da dai nake so in ce mana shine ke sani cewa gudunmawarki da rawar da zaki taka mai matuƙar muhimmanci ce, kuma daga ita ne Za a aza tubali, za a sanya tushe na wani gini wanda idan wannan tushe ya yi kyau ya zamo mai ƙwari, to shine aka ɗora gini akan zai tsayu, zai kafu. Amma idan aka samu wannan tubali ko tushe wanda yake bara gurbi, wanda yake mara kyau, mara ƙwari, duk abin da za a ɗora a kansa, ko da an ga ginin ya tsayi ya yi kyau, wata rana zai yi ne zai zube saboda babu tushe mai kyau. Da haka da amarya da ango su ji cewa yanzu su wata al'umma ce mai zaman kanta, ba dan kallon kaina kaɗai ba, ba dan kallon mijina kaɗai ba, sai dan kallon me za mu samar a nan gaba. Mu ɗinnan masu tarbiyyantar ‘ya'ya ne da su ma nan gaba za su zama wasu ababe a cikin al'umma. Don haka abubuwan da malamai suke tattarowa na irin gudunmuwar da mace ko rawar da za ta taka a gidan mijinta suna da yawan gaske, suna da faɗin gaske, amma zan taƙaita mana akan abubuwa guda takwas kaɗai, ba don iya su ba ne ba kaɗai, sai dai dan na lura da cewa waɗannan kamar wasu dunkulallu ne wanda a ƙarƙashinsu abubuwa da yawa za su shiga ciki. Da haka a matsayinki na mace a gidan aure, rawa ta farko da gudunmuwa ta farko da za ki taka a cikin gidan aure wadda za ta sanya wannan gida naki ya zamanto ingantaccen gini da al'umma za ta yi alfahari da shi, shine ki kasance mace ce ke mai kula da addini, mai kula da haƙoƙin da Allah Maɗaukakin sarki ya rayata miki a kanki. Rayuwa takan zamanto nagartacciya, ingantacciya ne gwargwadon yanda ɗan adam musulmi ya yi ƙoƙarin bin dokoki da ƙa'idojin Allah Maɗaukakin sarki a cikin rayuwarsa. Duk sanda ya zamanto ke ba damuwarki mai addini ya ce ba, ba damuwarki mai zaki ki samu yardar Allah ba, ba damuwarki menene zaki bi ki kwatanta bin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba, to rayuwarki ba za ta yi miki daɗi ba. Ko da a haka kin ji hankalinki a kwance yake, a'a, akwai wata tawaya da watakila ke baki gane illar da kike ciki ba ne ba sai a gaba. Da haka ɗa'a ga Allah Maɗaukakin sarki ita ce tushe na farko na sinadarin jin daɗin rayuwa ta duniya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Da'a ga Allah Maɗaukakin sarki, imani cikakke da aikata aiki na ƙwarai ba abin da zai gadar wa ɗan adam sai samun nagartacciya, ingantacciyar rayuwa bisa alƙawarin da Allah Maɗaukakin sarki ya masa tun a duniya. Sannan ranar gobe kiyama Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi kyakkyawan sakamako sakamakon wannan aiki da sadaukarwa da ya yi ta rashin bin ruɗi na duniya da ƙawatawa ta shaidan, ya tsaya akan me Allah ya ce, me manzansa ya ce, ya aka ce ya yi kaza, ya aka ce ya bar kaza, ya ƙoƙarin yayi imtisalin wannan a cikin rayuwarsa. Da haka mace mai dabara takan yi ƙoƙari ta zamanto tana bin addini ne sau da ƙafa cikin abin da duk aka yi mata umarni ta yi shi. Kuma a matsayinta na matar aure, umarni na farko da yau an ce an ɗaura mata aure yake ƙara hawa kanta bisa haƙoƙi da suke mafiya muhimmanci da suka hau kanta na dangane da mijinta, shine ta yi masa ɗa'a akan abin da yake ba saɓan Allah ba. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya hanya ta aure da yin biyayya a cikin gidan aure da ɗa'a ga miji wasu hanyoyi waɗanda za su kai mata zuwa ga rabauta da gidan aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a cikin hadisi ingantacce wanda Imam Ahmad ya fitar da shi, inda yake cewa idza sallatil mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafizat farjaha wa ata'at zawjaha qila laha dukhuli jannata min ayi abwabil jannati shi'ti. Za a ce da mace idan har ta cika waɗannan sharuɗa guda huɗu, idan sallat khamsaha, idan ta sallaci sallolinta guda biyar. Kun ga a nan gurin da'a ga waye? Da'a ga Allah madaukakin sarki. Ta sauke wajibin addini akan ta na sallah da muhimmancin da sallah take da shi, ta kula da sallah, ta yi ta akan lokaci, ta yi ta tana mai cika rukunanta da wajibanta, bata kasance mai jinkirta sallah, mai wasa da sallah ba. Ana sallah tana kallon series, ana sallah tana chatting, ana sallah tana waya, sai sanda ta gama, sai lokaci ya ƙure sannan ta ɗauko ta zo, wataƙila ta haɗa wata da wata ma a wani lokacin ta yi su a tare. A'a, mai tsayar da salloli a kan lokacinsu, wataƙila ma har ta ƙara musu ado da ta ƙawata su da salloli na nafila. Manzo Allah ya ce wa samat shahraha, ta azumci azumin watan Ramadana wanda yake rukuni a cikin rukunai na musulunci, da zamanto ta yi ibadar azumi wanda yake amsa sunansa azumi, ba wai kaɗai ƙauracewa ci da sha ko bukatu na ɗan adam ba.
Cikakken azumi wanda yake akwai kame harshe a ciki, akwai rashin haikewa abin da yake na haramun cikin datti da harshen ɗan adam ka iya furtawa. Cikakken azumi. Wataƙila ita ma ta biyo bayan shi da azumi na nafilfili, ta yi sitta Shawwal, ta yi azumin Arfa, ta yi azumin kaza, ta yi azumin kaza. Wa hafizat farjaha, ta kare al'aurata, ma'ana bata aikata laifi wanda yake na alfasha cikin nau'ika na alfasha da yake Allah madaukakin sarki ya haramtawa dan adam ba. Wa ata'at zawjaha, ta yi mawa mijinta da'a. Yi na yi bari na bari ɗin nan da ake faɗa ko a Hausa a ce in za a yi aure to ki je yi na yi bari na bari, in an ce ki yi ki yi, in an ce ki bari ki bari, cikin abin da yake ba saba ma wa addini ba ne ba. Da haka wa ata'at zawjaha, ta yi mawa mijinta da'a. Manzo Allah ya ce sakamakon ta shine za a ce da ita shiga daga ƙofofin aljanna wadda kika zaɓa. Kin ga kenan ashe biyayya ga miji tana zamantowa an ɗora ta ne akan me? Ta'a ga Allah madaukakin sarki. Domin la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, babu wata da'a da za a yi mawa abin halitta cikin abin da yake sako ne ga mahalicci. Haka in mace ta samu ta kafa wannan a cikin gidan aurenta, ta yi mawa mijinta da'a, ta girmama shi, ta darajta shi bayan ta sauke haƙoƙin Allah Maɗaukakin sarki, to za mu ce da ita barkanki, barkanki, Allah ya karɓa daga gare ki. Amma in ya zamanto mace duk abin da za ta yi na kyautata wa miji, na yi masa biyayya, na faranta masa, na kaza, tana wasa da haƙoƙin Allah, to akwai tsoro a tare da ita. Kamar yadda kuma in ya kasance duk abin da za ta yi na ya zamanto ta yi ɗa'a ga Allah Maɗaukakin sarki, ta yi kaza, ta yi kaza, amma ta bijire wa miji, ta ƙi mai biyayya, ta ƙi faranta mishi, ta ƙi sauke haƙoƙin da Allah ya ɗora mata, to nan ma akwai tsoro da ita. Don haka cikar ɗa'ar ki ga Allah Maɗaukakin sarki shine zamanto kin yi mawa mijinki ɗa'a. Kuma ɗa'a ga abin da ya shafi zamantakewa ta aure, ‘yan uwana mata, mu sani cewa abu ne wanda daidaitaccen hankali ma ba zai yi inkarinsa ba. In na ce daidaitaccen hankali, ina nufin kallon yau da gobe na rayuwa, da irin yadda Allah Maɗaukakin sarki ya sunnanta zamantakewa ta ɗan adam, da yadda mace take mai rauni duk wani mataki na rayuwarta tana buƙatar wani namiji da za ta ɗamfara a jikin shi domin ya ɗauki ɗawainiyarta da wahalhalinta da kare mata abin da taka iya jin tsoro ko ya zamo barazana a gare ta. Duk sanda aka ce ga wata mace ba uba, ba miji, ba ɗan uwa, ba ɗa, ita kaɗai tilo, don Allah ku tambaye ta ya take jin rayuwarta. Dole sai ta ji a cikin rauni take, dole sai ta ji yau ita kamar ba ta da kowa a cikin rayuwa, saboda ɗabi'atan haka Allah ya ɗabi'antar da wannan zuciya ta mace, haka kuma Allah ya halicce ta da wannan rauni, tana buƙatar wannan bango da za ta jingina a jikin shi. Da haka a matsayin miji da zai zo ya auro ki daga gidanku, ya gina gida ko ya kama haya, ya aje ki a ciki, ya kawo miki abin da zaki ci, ya kawo miki abin da zaki sha, ya kawo miki tufafin da zaki sa, ba ki da lafiya shine abin kaza ya taso a gida shine, da ƙarami da babba shi za a ce wa gashi gashi gashi, kullum miƙo miki ake, miƙo miki ake. Da Allah hankali zai ɗauka cewa wannan mutumin kuma kai mai fito na fito a hankalce, daidaitaccen hankali ma ba zai karɓi wannan ba. Shi sa Allah madaukakin sarki da ya karrara mana wannan hukunci a cikin Alkurani, inda ya so sai ya bar mana abun haka. Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Wannan ciyarwar da suke da tufatarwar da kai koman da suke yi, wani namijin fa inda bai da iyali, wataƙila in ya je kasuwa so ɗaya a wata ko so biyu a wata ya ishe shi, abin da zai ci, abin da zai sha, abin da zai yi zarafin rayuwarsa. Amma saboda ke da ‘ya'yanki kullum a tafe yake, kaso mafi rinjaye na abin da yake samu a kan kike da ‘ya'yanki yake ƙarewa. Hankali ba zai yarda cewa wannan bawan Allah da yake wannan wahalar ya fita rana zafi, iska, damuna, a daɗin rai, a rashin daɗin rai, a cikakkiyar lafiya a jiki, sai haƙuri ya je ya nemo ya kawo, a ce ba za a yi mishi biyayya ba. Hankali ba zai yarda da wannan. Da haka mu gane cewa tsa'a ga miji yana cikin abubuwan da tabbatar da su, gaskata su a aikace ya dace da daidaitaccen hankali, sannan kuma ya dace da bin umarnin da Allah Maɗaukakin sarki ya riga da ya samar, wanda wannan yana cikin farkon dama abin da ya kamata a fara kawowa a raƙin kafin ma magana ta cewa hankali ya amsa Ko bai amsa ba, domin duk abin da addini ya zo da shi la shakka ya dace da daidaitaccen hankali. Duk wanda kaga ya ji wannan abun ba wai to akwai matsala ne a cikin la'alla tunani ko kuma wani bakon abu da ya shigar da shi a cikin kwakwalwarsa. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Kuma a da'a ga miji ɗin nan shine zai ba da dama gidan nan ya tsayu ya kafu, domin akwai mai cewa a yi, akwai mai cewa a bari, akwai wanda a gare shi ne dukkanin al'amari in ya faru za a koma shine kotun koli, da ke da 'ya'yan gabaki ɗaya a ƙarƙashin sa kuke. 'Ya'yanki su buɗi ido su gani cewa kina girmama mahaifinsu, kina darashta shi, kina ba shi matsayinsa da kimarsa, wannan za ta sa su ma su girmama shi, su mutunta shi. Kuma wannan za ta sa ke ma ki girma a idan su duran da suka mallaki hankalinsu. Za su san cewa mahaifiyarsu ta san abin da ya kamata. Amma daga sanda kika raina miji, duk magana da ta faɗo miki kika ga dama zaki faɗa mishi, zaki kwatsa a gaban 'ya'yan shi yana gani, in ya ce a yi ba za ki ba, ko a gaban gidan shi in ya fita ku ce ki ce ku yi sauri ku da kafin ba bai da kun san in ya zo ya tarar ana yi yanzu zai yi ta wannan faɗan nashi. Kin gama tattaro rukunan raini kin rataya wa kanki, domin yanda kika yi ɗin nan suka gani, ke ma wata rana za su yi miki haka. Kuma kin ba su tarbiyyar da su ma in suka je gaba haka za su yi. Baki kafa su akan tsoron Allah ba, baki kafa su akan kiyaye iyakokin addini ba, sannan baki kafa su akan mutunta wanda yake sama da su ba. A ƙa'ida duk inda ake so a zauna lafiya shugaba guda ɗaya ne, ba a shugabanci guda biyu. Shugaba guda ɗaya sai dai a samu mai mataimaki. Mataimakin nan in ma sai baya nan ya riƙe aiki, in ma kuma a raba wani abu, kai riƙe min da kaza da kaza da kaza ka taya ni akan shi. Da haka idan uba ya zamanto baya iya jan ragamar gida, baya faɗa a mai biyayya, to baya cikakken shugabanci. Don haka dai mu kula da wannan kuma mu yi ƙoƙari mu tabbatar da shi a cikin zamantakewa ta abin da ya shafi zamantakewar aure. Abu na biyu cikin rawa mai matuƙar muhimmanci da mace za ta taka a gidan aure domin tsayuwar shi da ingantuwar shi shine mace ta zamanto mai amana, mai kiyaye alfarmar abin da mijinta ya aje ko ya bari ko ya kawo cikin gida. Ya zamanto mace a matsayinta na mai zama a cikin gida, mai kwashe kaso mafi rinjaye na zaman cikin gida, ki kulawa da mijinki abin da ya shafi dukiyarsa a cikin wannan gida, tun daga shi karan kansa gidan da kuke zaune har abin da ya kawo ya ajiye a cikin wannan gida. Ba almubazzaranci, ba cin amana, ba sakaci da sakin abu sasakai, ba za ki kula da shi ba, yara su lalata abu, su ɓata shi, a karya wancan, a ɓata wancan. A'a, ƙofar gida ne, ki bar ƙofar gida a buɗe, a shigo a ɗauke mishi janareta, a shigo a sace mishi mashin, a shigo a yi kaza, ke duk baki damu ba saboda nusaranci. Wannan ba cikakkiyar mace bace. Mace cikakkiya takan yi ƙoƙari ta yadda cewa ita ra'iya ce, mai kiwo ce, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wal mar'atu ra'iyatun fi baiti ba'liha wa hiya mas'ulatun an. Mace mai kiwo ce a gidan mijinta kuma za a tambaye ta akan wannan kiwon da aka bata. Da haka ki kula da gidanki ta hanyar shirya shi, ta hanyar sanin wasu dabaru na kula da cikin gida, ta hanyar gudanarwa, ta hanyar me ke kaiwa ya kawo, ta hanyar bashi tsaro da kariya, ta hanyar zamantowarki wata katanga ce wadda za ta kiyaye wannan gidan daga inhiyar. Ma'ana, ke ce kike cikin gidan nan, ke ce chief security. Domin miji a ɗabi'a ba zama yake a cikin gida ba. Wataƙila in ya tashi tun safe, ya yi wanka ya tafi kasuwa, ba zai dawo ba sai dare. Wane ne a cikin gidan wannan awanni wurin 12 na yini ko sama da haka? Ke ce. Da haka duk abin da ya faru a cikin wannan gidan ke ce mas'ula a cikinsa. Ki yi ƙoƙari ki kiyaye wa mijinki amanarsa, kar ki raina ta. Kar ki gani ba wani abu ba ne ba, yara ne suka yi, to ya zan yi da su? Aki tarbiyyanci yaranki akan tattali, akan kula. Wasu matan ko daidai da akan abinci wallahi ba su ɗauke shi a bakin komai ba. Haka za su ƙyale wa yara, zuba abinci yara da kansu za su yi, su ci wanda za su ci, su zubar da wanda za su zubar, a tattare wanda za a yi, wannan an rage guntu an maida shi kicin, sai dai a kira almajiri a ce ungwa a bashi, a yi kaza a kaza, cikin abu na rashin nutsuwa da rashin tattalawa mutum abin da ya bari. Amana ce, namiji ko ba mai kididdiga ba ne ba, ke ki sa ma wa kanki cewa amana Allah madaukakin sarki ya dora miki, kuma zai tambaye ki akan wannan amanar da ya dora miki. Ko mijinki ya gani ko bai gani ba, ko ya ce miki ko bai ce miki ba, manzo Allah ya ce ra'iyatun fi baiti ba'liha wa hiya mas'ulatun an, za a tambaye ki akan wannan kiwo da aka baki.
Ki sani cewa daidai da ɗiban abu da zaki ki bayar daga gidan mijinki ba abu ba ne ba wanda zaki yi shi yanda kika ga dama. Dole sai kin samu izinin mijinki, ki samu wata yarjejeniya da za ta baki dama daidai da ko almajiri ne zaki ba ma wa abinci, ko wasu mabarata ne sun zo nema, ko a ƴan uwa da dangi ne akwai masu buƙata sun kawo kokensu, ba wai an ban miki ba ne ba 100% ki yanda kika ga dama. Ya ka buhun shi ya jingine ki ebi kwano biyu ki aika wa inna, kwano biyu gwaggwa ta zo ki bata, wance ta zo ita ma kin iba da ya ga an kwana biyu ki ce abinci ya ƙare. Ya shiga shakka me ya faru, to kai ma dai ka sani zubarwa ne ko me zan yi da shi, ko zan kai gidanmu ne ki mai da karaman magana ba. Wannan ba daidai ba ne. Dole ko da alkhairi ne zaki ya zama to akwai wata fahimta da kuka tsaya a kanta a matsaya a zamantakewar ku. Wannan mijin bai damu ba dan abinci da baffe da zaki bawa baki, da zaki bawa almajiri, da zaki bawa kaza, da zaki bawa kaza, bai da damuwa. Yana so amma ki sanar da shi duk abin da yake ya ɗara ma wa haka din. Wance ta zo ina so zan bata, wani in kika dan tambaye shi ma ki ga a to menene sai kin gaya min, ba wai dan baya so ki gaya mishin ba ne ba, sai dai me ya yadda cewa kin ba sa girman sa, kin ba sa kimarsa, kuma kin yadda haƙƙinsa ne kin ba shi, dan haka shi ma sai ya baki an tsibi nafsi cikin kwanciyar hankali. Akwai hadisi wanda Imam Tirmidhi ya fitar da shi inda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa kada mace ta ciyar da abin da yake ne daga gidan mijinta, ma'ana cikin abin da ya shafi dukiyarsa ko abin da yake mallakinsa ne, illa bi idni zawjiha, face da izinin mijinta. Sai aka ce da shi ya rasulullahi wala ta'am, ya manzan Allah har abinci? Sai ya ce zalika afdalu amwalina, wannan ai shine mafi falalar abin da muke mallaka a matsayin dukiya. Ana kayan abinci da za mu zo mu aje dama shine mafi darajar abin da namiji yakan ajiye a cikin gidansa na abin da ya shafi dukiyarsa. Da haka dai mata mu zamanto masu kula da abin da yake na dukiyar miji cikin abin da ya mallaka ya kawo ya ajiye a cikin gida. Ki sani cewa amana ce aka baki, ko da shi da bakinsa bai ce miki ga amana ba, Allah madaukakin sarki zai tambaye ki akan wannan. Abu na uku shine wannan mun ce amana ta dukiya ko, to amana kuma ta karan kanki, domin ke ɗin nan mallakin shi ce, sadaki yasa ya auro ki, aka aura mishi ke da kalmar Allah, aka kawo ki cikin wannan gida. Da haka duk inda kika girma za a ce matarwa matarwa ne. Ke ɗin karan kanki ki riƙe mishi amanar kanki ta hanyar riƙe mutuncinki da kimaki da darajarki. Ba za ki abin da yake haramun ba ne ba, tun daga yanayin shiga da zaki kiyaye mishi jikinki, zaki kiyaye mishi kwalliyarki, zaki kiyaye mishi adanki, zaki kiyaye mishi daɗaɗan kalmomin bakinki, ba za ki jiyar da su ga wani namiji ba. Za ki kiyaye mishi sautinki wanda ke kashi kaɗai yake da haƙƙin ya saurari sautinki a irin wannan yanayi. Sannan kuma uwa uba za ki kiyaye mishi alfarmashi ta cewa a matsayin shi namiji ba za ki aikata alfasha ko abin da yake na saɓon Allah Maɗaukakin sarki ba. Wannan yana daga cikin manyan haƙoƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata ga ma'aurata, musamman ɓangaren mata ɗin a cikin hajjatul wada'i, inda a cikin khutbar da yayi ta hajjatul wada'i inda yayi maganganu waɗanda suke dunkulallu akan abin da ya shafi haƙoƙi na zamantakewar aure. Daga ciki manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ja hankalin maza na cewa ku kula da mata akan abin da yake haƙoƙin da Allah ya ɗora muku nasu, domin kun auro su ta da kalmar Allah, kun zauna da su cikin rayuwa wadda akwai buƙatar ku zauna da su cikin rayuwa ta mutuntawa da girmamawa da nasiha da jin tausayi da jin kai. Manzo Allah sai ya kuma juyo haƙƙi akan mai ce walahunna alaikum haqq, ku ɗin nan su ma fa suna da haƙƙi akan ku, ma'ana kar ku ɗauka kawai dan kun ɗauko su kun aje su a cikin gida ba su da haƙƙi akan ku, a'a su ma suna da haƙƙi akan ku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin haƙoƙi shine ba za su ba da izini wani ya shigo cikin gida ba tare da sun nemi izinin ku ba, musamman waɗanda kuka kyamaci cewa su shigo muku cikin gida ɗin. Sannan ba za ku shigo da wani ya zo kan shimfiɗar su ta aure ba. Kuma manzo Allah ya magana akan me kiyaye amanar karan kai ɗin. Manzo Allah ya ce fa in fa'alna fahjuruhunna fil madaji'i, idan suka aikata haka to ku kaurace musu a shimfiɗa, mana ukuba akan abin da suka aikata na kaucewa umarnin Allah ko koyarwa ta shari'a. Wadribuhunna darban ghayra mubarrahin, in abin ta kama ma in sun kila dabtuwa akan wannan hukunci da kuka musu to ku hada da duka, amma duka wanda yake ba me Cutarwa ba. Fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila wa inna min haqqihinna alaykum rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Wannan kaɗan kenan daga cikin ɓangaren maganganun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi akan wannan zamantakewa mai matuƙar muhimmanci, ma'ana zamantakewa ta aure. Ki kare wa mijinki haƙoƙinsa ta hanyar kiyaye mutunci da amanar karan kanki, yana nan ne ko baya nan, akan idansa ko a bayan idansa, da mai bashi labari ko babu mai bashi labari. Ke kadai ma a ɗakin ki ji cewa kina kare wannan mutunci, kina kare wannan kima. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, shin bana ba ku labari mafi alkhairin taska da dan adam zai yi riko da ita ba cikin taskokin duniya? Almar'atu salihah. Manzo Allah ya ce mace wadda take ta ƙwarai, mace ta gari. Idan nazara ilaiha sarrathu. Idan mijinta ya kalle ta za ta faranta mishi rai saboda yanayin da zai ganta a ciki. Macen kirki ce, mai tsafta ce, mai kwalliya ce, mai kyawawan ɗabi'u, mai sakin fuska ce. Wa idza amaraha ata'athu, idan ya mata umarni za ta yi masa biyayya. Wa idza ghaba anha hafizathu, idan ya zamanto baya nan to za ta kare mishi, za ta kiyaye masa amana. A wata riwaya ya ce hafizathu fi nafsiha wa malihi, za ta kare masa mutuncinsa akan karan kanta da kuma dukiyarsa. Da haka kun ga ya haɗe mana wannan nasin, ya haɗe mana waccan magana ta farko ko abu na biyu ɗin nan a cewa ta kare mishi dukiyarsa, sannan kuma abu na uku ta kare mishi mutuncin karan kanta ta kuma riƙe mishi amanarsa. Abu na huɗu cikin rawar da mace za ta taka a cikin zamantakewa ta aure a gidan aurenta akwai hidima a cikin gida ɗin. Kula da gida ɗin, tattalin gida da kai kawo, me za a ci, me za a sha, me za a sa, me zai faru, me yake zuwa yake kai kawowa a cikin gidan nan. Wannan haƙƙi ne wanda yake yara taya a jikan mace. Diyanatan la qada. Shi wannan haƙƙi kar mu ɗauka wai haƙƙi ne ko kuma abu ne da za mu ɗauke shi a matsayin al'ada ce ta tanadar. Wannan yana daga cikin abin da yakan sa abubuwa da dama na alkhairi suke kubce mana ko mukan gagara samu cikakken lada akan saboda ba ma jin cewa ibada muke. Kin ga wannan wanke-wanke da shara da wannan hidimar da su turaren wutan nan da zaki sa da tattare ƙofar gida da wanke ban ɗaki da gyaran kicin da ɗauke sauke ɗin nan, duk a ibada kike in kin nemi ladanki a gurin Allah madaukakin sarki. Ki ɗauka cewa wannan duk yana cikin waccan hanya dodar ɗin ta zuwa aljanna. Ki wannan hidimar, wannan aikin da babu ranar da yake karewa sai ranar da aka ce babu wannan aure, ma'ana ko dai ƙasa ta rufe miki ido ko kuma a ce baki wannan gidan ko baki ƙarƙashin wannan inuwar, wanda ba haka ake fata. Da haka wannan hidima da zaki a cikin gidan aure ita karan kanta ibada ce, kuma tana cikin abin da yake tabbatar da cewa wannan mata ce. Duk sanda aka samu mace tana kwance sai dai komai a yi mata, sai dai a nemo 'yan aiki a zube, cokali ba za ta canja mai guri ba, me yake faruwa a gidan, me za a dora a kicin, me za a sauke, me duk bata sani ba. Wallahi wannan ba cikakkiyar matar gida bace. Cikakkiyar matar gida ta san me yake zuwa yake dawowa a cikin gidanta. Ko da 'yan aiki da za su taimaka mata da za su taya ta, amma ita ce mai cewa ga yanda za a yi din, kuma ba abin da yake kubce mata. Da gaske take kula da gidanta, ba wai ta sake shi ba ne ba akan cewa wasu su zo su taya ta ko su yi mata wannan aikin wannan gidan, ita ba abin da yake a gabanta ba ne ba. Abin da zai ƙara nuna mana muhimmancin hidimar mace a gidan aure shine mu kalli yadda na Fatima alaiha salam, ya mai girma, ‘yar gata, yadda babu wanda yake da uba irin nata. Wata rana ta zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an samo ribatattun yaƙi, ana ta ba da bayi, an ba wa wani bayi kaza, an ba wa wani bayi kaza. Nana Fatima radiyallahu anha, saboda hidima da ta yi mata yawa a cikin gidan aurenta, kula da ƙananan yara yau da gobe, ta yi niƙa da hannunta, ta ɗebo ruwa, ta yi kaza, hannunta har yayi kaushi saboda wahala da take yi na hidima a gidan miji. To ga bayi an kawo, sai ta ga bari ta je ta roki alfarma gurin mahaifinta, ita ma a bata daga cikin waɗannan bayin wanda za su taimaka mata a cikin hidima ta yau da gobe da take yi a cikin gidanta. Da ta zo sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita ta koma, zai zo ya same ta. Ta koma gida, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi da kansa ya je har gidanta ya same ta ita da mijinta Sayyidina Ali radiyallahu anhu.
Suna kwance a ɗaki, yayi sallama ya shiga cikin ɗaki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da su, shin bana baki abin da yafi miki hadimin da zai zo ya miki hidima alkhairi ba? Yace idan kin tashi kwanciya bacci ki subhanallahi 33, walhamdulillahi 33, wallahu akbar 34. Yace wannan yafi miki alkhairi akan hadimi da za a baki. Da Allah wannan darasi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu a aikace akan yarsa na Fatima, kuna gana akwai yadda ta gaita gata? Akwai ita? Da Allah wace ce take da uba irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Babu. Wace ce duk a nan gurin take da miji irin Sayyidina Ali? Babu. Amma manzo Allah ya batta ta hidimta wa mijinta saboda ya san me yake a cikin haka. Da haka shi sa ne har kullun nake ganin baiken wani lokaci iyaye da zaran an yi wa ya aure ba za a batta ta sa kafa a gidan miji ita kadai ba, sai an hada ta da yar aiki. Ita kadai fa, da ita da miji. Idan mace bata iya ɗaukan nauyin hidimar cikin gidanta ba daga bakinta sai namiji, da Allah ran da ya saka tare sai kaka, sai abin da hali yayi. Wannan ba gata ba ne ba. Ka bar mutum ya gane yaya ne zai riƙe responsibility na cikin gidansa. Ki bar ta ta fahimci yaya ne yanzu fa ita ba da ba ne ba da a gida sai dai a yi a bata. Yanzu ita ce matar gidan, ta ji wannan nauyin ya hau kanta, kuma a lura da me take yi, me yake kaiwa yake kawowa. Irin yadda iyaye ɗin nan na da suke yi, yarinya tana gidan aure, duk sanda wata inna za ta je ko wata gwaggo ko wata yatta, time to time akwai da za a tura ta je ta gani ga iyayenmu nan fal a gurin, haka ake ko ba haka ba. A je a gani me take gudanarwa a cikin gidan nan, an ga tayi kaza ba daidai ba, a ce mata ba kaza ake ba. Ke ba a zuba wa miji abinci a wannan kwanan, ke kaza ake yi wa miji, ba a mishi kaza, kaza ake yi ba kaza ake yi ba. Komai a seta ta akai har ta zamo ita ma ta zamo cikakkiyar mata a gidan aure. To wannan shine gata, ta yanda nan gaba hidima ta yi yawa, nauyi ya ƙaru, ‘ya'ya sun yi yawa, watakila ga makaranta, ga kaza ga kaza, to sai a ce bari a kawar da za ta riƙa ta yi makaniki. Wannan ba laifi ba ne ba, amma tun karan farko mace ta gagara ɗaukar nauyin gidan mijinta, akwai ƙura kuma akwai matsala a cikin haka. Kuma wannan yana nuna cewa idan bata iya ɗauka tun a matakin farko ba, to nan gaba in rayuwa ta yi nisa, nauye-nauye ya ƙaru, ba za ta iya ba. Don haka dai ina so in ce mace dole ta yi hidima a cikin gidan mijinta, kuma wannan yana cikin abin da zai gadar mata da samun lada mai yawa a ciki. Kuma hidima a gidan miji ta tattaru akan hidimar da za ta yi mai, akan hidimar da za ta yi mai 'ya'yan da za ta haifa, akan hidimar da za ta yi wa baƙi ma idan sun shigo gidan, musamman wanda miji ya kawo su. In ya ce ga baƙi zan zo da su, a tanadar musu abin da za su ci, a tanadar musu abin da za su ci. Ba ku ga kissar Sayyidina Ibrahim alaihi salam ba da matar shi, ga ta nan a cikin Alkur'ani karara. Allah madaukakin sarki ya ba mu labari, ya zo nan baki da suka zo mishi, faraha ila ahlihi faja'a bi'ijlin samin, mace ce mai kazar kazar, ana yin bakin an yanka dabba ta girka, an ɗauka an gasa an kawo bakin nan. Hidima ake yi mawa miji. Don haka dai mu kula da wannan ɓangaren, kuma yana daga cikin bangarori masu muhimmanci a cikin abin da mace za ta yi. Abu na biyar shine mace ta zamanto mai ado da kawa da kulliya. Wannan yana daga cikin manyan bambance-bambance tsakanin namiji da mace aslan ma min haithul khilqa, ma'ana tun a wurin halitta mace ita mai son kwalliya ce, mai son kyale-kyale ce, ta shafa wancan, ta ba da wancan, ta goga wancan, ta makala wannan, ta rataye wannan, kawai ita mace haka take bi ɗabi'a. Kuma in ka hana ta wannan, to za ta iya jin cewa ta shiga takura. Ko da dai da cewa akwai mata kala-kala, wata wannan kyale-kyale kaza din bai dame ta ba, amma mace ta zamanto ba ta kwalliya batatan, ba ta son abin da yake duk na ado da ƙawato, akwai matsala. Eh, kowa da irin gayun da yake burge shi, kowa da irin abin da yake so yayi, ko amma dai abin da ake so shine ki zamanto mace wadda take mai dabara kuma mai rashin ƙuya. Mai dabara ta fannin sanin me abin da mijina yake so, me abin da yake ɗaukan hankalinsa na ado daga mace. Sai ki ƙoƙari ki kiyaye mishi, ki zamanto mishi kariya, domin dama ai yana daga cikin manufofin aure al'iffa, abin da zai samar da kamewa daga leƙe-leƙe da hange-hangen abin da yake na haramu. Da haka ki yi ado, ki yi kwalliya ta hanyar dabarar lura da me mijinki yake so ki yi, ki gane wannan kwalliyar, ki gane ta, sai ki riko da ita. Kun ga waccan magana ta manzon Allah allati tasurruhu idza nazara ilaiha ɗin nan tana da matuƙar muhimmanci. In an kalle ta ai farin ciki, an ganta cikin tsafta.
An ganta cikin kwalliya, an ganta cikin ado, an ganta cikin sakin fuska, an ganta a yanayin da ya kamata, mace ce mai kyawawan ɗabi'u, shi san hankali ta sai a yi farin ciki. Amma in ba a samu ina ban hankali ta za a yi farin ciki? Babu. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama domin sanin muhimmancin irin wannan gaba din ta ba ma mace dama ta yi tsafta, ta gyara, ta lura. Idan ya dawo daga tafiya da sahabbansa sun dawo a lokacin da ba a yi tsammanin su ba, sai ya ce amhilu, ku mu jira hatta tadkhulu laylan, mun dawo da garjin rana ba a tsammace mu ba, bari mu dan jira a bayan gari. Dan sako ya isa gari ya je ya sanar cewa ga ayarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun dawo daga tafiya. Kowace tana ji an ce an dawo inda mijinta aka tafi, me za ta yi? Za ta miƙe, za ta gyara. Sai manzo Allah ya ce li kai tamtashi qash'isatu wa tastahibba al-maghiba, domin wadda ta bar kanta duk ya cakuɗe ya hatsin bara, ta gyara shi, ta taje shi, ta shafa mai, kuma ta kintsa kanta. Shi sa ba a so namiji ya riƙa faɗo wa iyalinsa a lokacin da ba su yi zaton shi ba, saboda kar ya ga abin da ran shi ba zai mai daɗi ba daga gare su. Kun ga wannan ya nuna mana ashe yana da muhimmanci ɗin nan a zo a ga mace a yanayin da ya kamata, tun daga shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har ya ba da dama na cewa a ba ma wa mace gab na cewa ta san ga miji ɗin nan zai zo, kar a yi mata shigan kutse a lokacin da ba a tsammata ba, domin kar a ganta a yanayin da bai kamata. Da haka mace ta lura da me abin da idan mijinta zai hau kai, kar ta bari mijinta ya ga abu wanda yake mummuna ko daga jikinta ko daga tufafinta ko daga mazauninta, sai gwargwadon abin da yau da gobe watakila ba yanda za ta iya kubce mishi, wani lokaci wani abun zai iya faɗowa ba a yi zato ba, ba a yi tsammani ba. Don haka mace ta kula da wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci. A cikin ƙarƙashin abin da yake na kwalliya ko na ado, akwai kula da abin da yake turare. Nan kan ina gabas ne, na zo wurin turare ko ba zan ja dogon magana akan abin da ya shafi turare na jiki, turare humra, turare na ɗaki, turare ne mai kuna nan da su nau'i birjik kala-kala. Mace ta yi ƙoƙari ta riki wannan a matsayin ado da za ta ƙawata kanta da shi a gurin mijinta, domin yana da muhimmanci. Sanin tasirin turare yasa aka haramta mace ta sanya turare ta fita da shi titi, domin irin yadda yake tasiri a cikin zuciya. Da haka mace ta zamanto tana da sani na me ƙanshin da mijinta yake so, a wane lokaci yake son irin ƙanshi kaza, a wane lokaci yake son irin ƙanshi kaza, domin ta yi riko da wannan ya zamanto abu ne wanda mijinta zai ji daɗi da shi, kuma ya kasance na musamman ne daga gare ta. Abu na shida a gurguje saboda lokaci ya riga da ya ja, shine mace ta zamanto mai ƙoƙarin sanya farin ciki a cikin zuciyar mijinta da ma duk ahalin gida. Wannan mas'ula ɗin da aka ce in yana cikin ƙoƙarin samar da aminci a cikin zamantakewa. Allah madaukakin sarki ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Wannan ƙauna ɗin da jin kai ɗin da yake tsakani yana tabbatar da cewa a samar da kwanciyar hankali da samun nutsuwa. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yabi mace wadda take ta ƙwarai, wadda take nagartacciya, kuma ma ya mata taki da cewa mace ce yar aljanna. A cikin hadisi da Imam Tabarani ya fitar da shi wanda aka karɓo shi daga Anas bin Malik radiyallahu anhu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shin bana ba ku labari daga cikin matan ku yan aljanna ba? Suka ce bala ya rasulullah. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wadudun waludun idza ghadibat aw usi'a ilaiha aw ghadiba zawjuha qalat hadhihi yadi fi yadika la aktahilu bi ghamadin hatta tarda. Wannan mace yar aljanna ita ce mace wadda take mai nuna ƙauna da soyayya ga mijinta, ita ce mace wadda take mai haihuwa kuma da ƙoƙarin sauke nauyin da Allah ya dora mata na haƙƙin tarbiyya da kula da 'ya'yanta, ita ce mace wadda koda tana cikin fushi ko an muzanta mata ko mijinta yayi fushi, za ta ce da shi ga hannuna na sa a cikin hannunka, wallahi ba zan yi tozali da bacci ba sai na ga hankalinka ya kwanta, sai na ga kayi farin ciki, sai na ga ka fita daga cikin wannan damuwar da kake ciki. Wannan ita ce mace wadda ta kamata a samu a cikin gidaddaji, domin ba za ta bari damuwa ta damu mai gida ba, ballanta na 'ya'yan gida. Abu na bakwai shine mace ta zamanto mai nuna soyayya ce ga mijinta. Kun ga cikin wannan hadisin yanzu manzo Allah ya ce wadudun walud, mace mai nuna ƙauna da soyayya ga mijinta. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma ɗin nan, wannan ƙauna da soyayya din ki sani daga gare ki akwai wasu mubudai, akwai wasu abubuwa wanda ke zaki ki haɓaka wannan soyayya din ta zamanto mai ƙarfi, ta zamanto rayayya a cikin zamantakewar aure. Kar ki ɗauka da kin ji ana cewa ɗin nan rayuwar aure sai haƙuri, Rayuwar aure sai haƙuri, shikenan an yi aure soyayya ta ƙarya. A gidan aure ne ake yin soyayya wadda take ta gaskiya. Soyayyar gaskiya ita ce ka yi abin da za ka faranta ma wa abokin ƙaunar ka kuma kana jin cewa ibada kake yi. Ka zamanto sila ko mai taimakawa abokin rayuwarka gurin neman yardar Allah Maɗaukakin sarki, gurin kyautatawa Allah, gurin neman rahamar Allah, gurin neman aljanna maɗaukakiya. Wannan shine hakikanin soyayya. Shi sa sai mu kalli rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da matansa da iyalansa, irin yadda suka zamanto masu ƙarfafan manzo Allah akan abubuwa na alkhairi, akan abubuwa da zai zamanto rayuwa ta ƙara inganta, abin da yasa a gaba ya ci gaba. Da haka ki zamanto wa mijinki mace mai nusar da shi akan sadaka, mace mai nusar da shi akan biyayya ma iyaye, mace mai nusar da shi akan zumunci, mace mai nusar da shi akan yawaita ibada, akan amana, akan kaza, akan kaza. Wannan yana cikin hakikanin ƙauna da zaki nuna ma wa miji, ki taimake shi akan abin da yasa a gaba na alkhairi na rayuwa. Abu na ƙarshe wanda da shi zan rufe shi ne rawar da mace za ta taka a cikin gidan mijinta. Duka waɗannan abubuwa da ma wasu masu yawa mu sani ba za su samu ba idan mace kullum a waje take. Kullum sai kin fita, kullum kaso mafi rinjaye na rayuwarki yana waje ba gidan aure ba, to gidanki zai samu matsala. Magana ta gaskiya kenan. Ko menene kuwa muhimmancin wannan abin da yake fitar da ki? Kaso mafi rinjaye na rayuwar mace so ake ya zamanto a ina? A cikin gida. Allah madaukakin sarki ya ce da matan manzansa wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati ula. Wannan koda kitabi ne, ma'ana magana ce da aka nufata ga matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu sani cewa mu ma nuni ne aka yi mana, jan hankalinmu ne aka yi a matsayinmu na mata muminai, mu kasance masu zaman gida wanda shine asali a gurin mace. In za ki fita to sai fita ta lalura, sai fita ta bayan da za a yi, sai fita wadda yanayi na rayuwa ya samar. Kuma idan za ki fita, ki fita bisa izinin mijinki da yaddarsa, sannan kuma ki fita a shiga wadda take ta addinin musulunci. Domin in kin kauce mawa koyarwa addini wurin fitaki, to ki sani cewa kin fita ne akan gaba, akan bigire na shedanu da shedanci. Almar'atu auratun idza kharajat istashrafaha ash-shaytan. Mace ga baki ɗayanta al'aura ce, idan ta fita to a wannan yanayi shedan yana maraba da ita, ko dai ya ingiza ta zuwa ga aikata abin da yake na ba daidai ba, ko kuma ya ɗauko idanun shedanu daga cikin mutane ya kafa a kanta wanda za su iya cin galaba a kanta akan abin da yake na shedanci ne da saɓon Allah Maɗaukakin sarki. Don haka dai abin da nake so in ce shine kaso mafi rinjaye na rayuwar mace an so ya kasance a cikin gida in ba dan wata lalura ba, kuma wannan lalura ya zamanto lallai lalura ce wadda ba yanda aka iya da ita. A'a, ku lalura ce ta za ta je aiki, lalura ce ta za ta je makaranta, lalura ce ta za ta je ziyara, ko ma dai menene, ya zamanto akwai izinin miji, kuma sannan ta fita a yanayi wanda yake na addini. Wannan kaɗan kenan daga cikin irin abubuwan da mace idan ta riƙe su a cikin zamantakewa ta aure, to rayuwar auren nan tata za a samu nasara a ciki. Kamar yadda na faɗa, abubuwan suna da yawan gaske, amma na tsinto mana wannan ne a matsayin kamar ga amarya da za ta fara rayuwar aurenta yanzu, waɗannan ɗin za su iya taimaka mata a matsayin cewa eh, wannan shine guzuri na farko-farko da in na saita rayuwar aure na akai, to za su taimake ni kuma za su tabbatar da ni akan riskar waɗancan ɗin su ma da suke na gaba masu yawa. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya sanya albarka a kaɗan ɗin da muka faɗa. Abin da na faɗa na daidai, Allah ya tara mu da ni da ku baki ɗaya a cikin lada.